Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A gaida gamji baban Allah san ka jure sara ba ka yin gudu. Mai zulfi ƙara mijin alkausara, a gaida ki gudu sanya maza gudu. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwaƙe Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda raƙi gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidin Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu ga kira zana gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wa ke ja maka. Arado har aljannu sun saki ya sha kashe su.
Malam Mujahid Gombe, barka da isowa. Abu Haidar, barka da dare. Zainul Abidin Shehu, ya harkokin rayuwa?
A bargon annabi ga makiya sun zare kan sakal. Wangajen aiki sai Haidarwa Jibrilu bare.
Abba Fadak, barka da dare.
Tsaro ne mamaki suka ya gaje baba na Isma'ilu.
Ya Zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Abdullahi Abubakar Ashirazi.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wahidu. Ya mai karamomi ɗan Fatima, ka samu yardar Allah wahidu. Assalamu ala alhaidar wa alihi auladu Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Badar Ali ya kashe Shaibatu da Utuba ‘ya'ya ga Rabi'atu. Kowa kasara zai tafi barzahu, a gaida zaki gatan Hamzatu. Ya gagare mai sanya maza gudu, kwakwa da taurin kai sai ya mutu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ran Uhud kura ta turnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Master Komitor Abdul Umar.
Ba shi da razana.
Tana yiwa haka ne, Umar Shehu, barka da dare.
Jibril ya faɗa sauti sama yana Aliyu sadaukin zamuna. Babu gwarzo sai Alhaidaru mai zulfi ƙari muna maka jinjina.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A ganganin ahzabu na duniya, Aliyu ranar kawa shiri. Dan Abdu a doki ya tsaya yana faɗin wane ne ya yi shiri. Ranar su o'o suna nan sun maƙe, sun san da kwafet sai ya shaƙari.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Manzo ya ce ga kafurci duka ya rabu, ga imani ya tsaya. Ga Ali gwarzo na nan ya shira, Allah ka kama mai yayi mamaya. Dan Abdu Wuddu a ranan yan mutu, a gaida Ali sadaukin duniya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya
Sani Nasiru, barka da dare.
An tura kura Bara tana taraki duk ta razana.
Barau Lawan, barka da dare.
Mai doke mata banzar Ya gama rahabu sai yar razana.
Ma'awa Shajar.
Wanga aiki sai Alhaidaru, munafukai biyu duk sun razana.
Ya Imam Ali zakin Barde mai sanya maza
Hujjatul Islam Marja'i, kai. Wa'annan gamin Gambiza kenan.
A kira Alhaidaru shine yake son Allah mun sani. Allah yana ƙaunar Alhaidaru, matattarar daraja kogin sani.
Ali Ya jama'a ku taho ga maliya kanan Muhammadu zo kama mini.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ga ɗan Konni yanayi maka baituka, kyautar gidan ku kalamun mini. Ƙaramar kyautar ku a duniya aljanna ce kuka baiwa mun sani. Ya mai rabon wuta tare da jannatu, ina da rauni ya Alkasimi.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
A Haibara Ali na ciyon ido, annabi ya mai tofi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 2, miladiya 2026. Muka zo daidai da majalisi na 89 a cikin jerin karatukanmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, wannan fili ne na musamman da muka keɓe domin mu yo kusa ga marayun iyalan gidan annabta. Idan akwai wani shubuhan da ya riƙe musu wuya daga almukhalifuna, su jefo ta a irin wannan filin mu tattauna ta. Idan suna neman sanin wani abu da ya shafi addinin su, kan aƙida ne, ko a cikin mazhaba, ko a siyasa, ko a tarihi, duk abin da ke da sila da addini, wannan maudu'i ne buɗaɗɗe, ba ma haddade shi. ‘Yan uwana masu mutunci, mun zaɓi mu yo kusa ne da ku domin idan akwai wani naƙadi daga wani mauƙif namu, ko kuma wanda yake so ya yi muhawara da mu, alhamdulillah, ya zama mun ba shi wannan dama kowane sati sau ɗaya aƙalla. Saboda haka, ‘yan uwa masu mutunci, ga mu a bakin aiki, amma kamin mu fara, ina tunatar da kaina da ‘yan uwana masu saurare na magana Asadullahi Ghalib wanda ya yi a kan fage irin na tambaya da ansa. Wata rana wani mutum yana yunƙurin ya tambayi Imamu Ali alaihi salam, sai Imamu Ali alaihi salam ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Imamu Ali alaihi salam yake cewa, ya ce jahilin da yake tambaya domin ya sani ya yi kama da malami, malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Ɗan uwana, Allah ya kare ni ya kare ku daga zamiya ko talalladiya a fage irin wannan da waninsa, wanda yake iya sawar malami ya koma jahili ko ya kama da jahili, ko kuma jahili ya yi kama da malami. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, duk dai suna nuni daga hudura ɗin irin wannan majalisin namu na tambaya da ansa. Yake cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin a gansar da shi, kamin ya san me ake tambayansa. Haka alama ne na jahilci bijire ma ansa kamin a nusan da kai me ake so a faɗa maka. Irin wannan gaggawa na ansawa ko gaggawar bijirewa alama ne na jahilci. Allah ya ba mu natsuwa, ya kuma dafa muna, ya kama muna. Gar ka jarraba ni dan ba ina jin na isa ba ne. Wannan wani fage ne mai wahala, wannan wani fage ne mai faɗi. Ina tsammanin cewa akwai wani abu da na sani, wala Allah a tambaye ni daga iya wannan abin da na sani ne. Idan ya zamo saɓani ko wajen kusurwa ko zawiya ɗin abin da na sani, zan ce muku ban sani ba. Ba ma yin wannan da zumman kar a bari ta kwana. ‘Yan uwana masu mutunci, a yi tambayan da za ta amfane mu duniyanmu da lahiranmu. Dan Allah gar mu ɓata lokaci a wurin tambayoyin da ba su da alfanu a duniyanmu da lahiranmu. Mai buƙatar muhawara da mu, ƙofa yana buɗe. Mai son yi mana naƙadi, ƙofa yana buɗe. Mai son ƙarin bayani daga wani mawƙif namu, ƙofa yana buɗe. Saboda haka, insha Allah, Idan Shehu Royal ya zo da Malam Siraji Doro, fage ya koma hannunsu, ku zana ma masu kira wannan sanannen namba ɗin wadda za su iya kiran mu akan wannan layi domin mu fara wannan majalisi insha Allah. Yadda nake tsammani, nake tunani, na gama haɗa layi ɗin, saboda haka abin da ya rage kiran masu kira insha Allah. Allah ka dafa muna, gar ka bar mu da iyawar mu, ba mu iya ba, gar ka bar mu da ƙarfin mu, ba mu da ƙarfi, gar ka bar mu da dubaran mu, ba mu da dubara. Allah gar ka musaya mu dan alfarman hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka insha Allah zan iya cewa komi ya zamo jahiz, ana iya kira. Malam Siraji Doro, ka sajjala numban kira ɗin. Malam Shehu Royal ban ga motsinsa ba, idan shi ma ya halarto ya yi ƙoƙari ya sajjala numban kira ɗin insha Allah.
Jaye min can haka ga likitan likitocin duniya. Ya ɗaga tuta ya buga kabbara, dukkan mazajen Khaibar sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar Murahabu ya yi ciyan ciki, ya san da mai karɓar rai ya zaka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya Imamu, ina yi maka jinjina, kai ne makin manzo a mubahala. Da an ka buɗe birnin Makkatu, Aliyu kai ne ka karye Hubal. Ai wagga jarumta sai Haidaru, a kauda arna kai ne asila.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Na Fatima alƙiblar duniya, kai ne siraɗi baka da karkaci. Masu
To akwai abubuwan da ban sani ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaika salam.
Wake
Maulana, sane da wata dare.
Maulakar Hussein, wake magana?
Kana magana da Umar Shehu Abdulkarar.
Umar Shehu Abdulkarar, na'am, Kano State. Na'am.
Na'am, ko fa.
Akwai tambaya ne?
Eh, ya Maulana.
To muna saurare.
Na'am. Ya Maulana, tambayar shi ne akan tafsir wannan da aka yi, wannan da ya wuce Hamada na bayansa. Na'am, ya Maulana, tambayar shi ne na shiga confusion ne kan sunan wannan yaƙin da aka je. Da kamar da farko sai na ji an ce kana cewa Banul Mustaliki, sai na ji kamar a gaba kuma ka ce sunan yaƙin
Muraisi'i.
Gazwatul Muraisi'i.
Muraisi'i, aiwa.
Na Muraisi'i ta kuma Banu ta kuma kana a baya kaɗan yanzu ka ce Banul Mustaliki. Ya Maulana, duk ɗaya ne?
Eh, duka ɗaya, duka ɗaya ne, saurara ka ji. Idan aka kira yaƙin da Banul Mustaliqi, an dangana yaƙin ne ga ƙabilar da aka yaƙa.
Na'am.
Idan aka ce Gazawatul Muraisi'i, ita kuma an dangana yaƙin ne ga inda ruwan Muraisi'i, inda an ka fafata yaƙin. Saboda haka sai zan yaƙin yana da sunaye guda biyu. Ai ka yi ƙoƙari.
Na'am.
Yana da sunaye guda biyu. In aka kira shi Gazawatul Mustaliq, Bani Mustaliq, an dangana yaƙin ne na waɗanda aka yi masu ƙabilat. In an ga ce Muraisi'i, Muraisi'i, an gane shi kuma an dangana yaƙin ne ga makani, mahalli na inda an kai, kamar a ce Badar da Uhudu.
Na'am.
Ka gane?
Na gane.
Saboda haka shi wannan yaƙin shi na ɗauke da wannan gazawa tana da sunaye guda biyu a kutubu sayr wa tarihi insha Allah. To sai me?
Na'am. Ya Maulana, ina da wata tambaya kafin wannan, na yi mantuwa.
To menene shi?
Zan cika sa da mantuwa da ne. Allah ya man gafara. Ya Maulana, ina wata da mubaya ta ga Annabi da Ahlul Bait alaihi salam.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait alaihi salam.
Ina tsayawa Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa da Usman da Muawiya.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Shi na manta.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Hayyaka Allah shaykhana. Hayyaka Allah.
Na.
Tayyib.
Na'am, ya Maulana, sai tambaya ta biyu, amma kuma shi kaman ƙarin bayani ne. Ya Maulana, a cikin tafsir ɗin da haka dai akan Sayyida Mariyatul Qibtiyya, ya Maulana, kana cewa kawai ta zo daga gidan sarauta kuma, amma kana cewa baiwa ce. Ya Maulana, kamar dai ba wani bayani da ya biyo wanda masu saurara za su samu su riƙe cewa eh to ai tunda ke gidan sarauta ce ga ta yadda aka yi ta zo. Ya Maulana, tafsir ɗin da bai haka ba, ko kuma ana dai son iktisar ne?
Ai ba mu kai ƙarshen maganganu ba a kanta.
Na'am.
Ba mu kai ƙarshe ba. Ita kanta yanzu mun zo ne magana akan shaksiya ko rushe matanin riwaya ɗin ababu wanda ita Aisha ta faɗa. Amma ba mu zo magana akan ta ba.
Na'am.
Kuma dole za mu yi waƙafa akan Mariyatul Qibtiyya salamullahi alaiha, kamar yadda za mu dira akan Aisha ne. Insha Allah.
Na'am.
Na'am.
Ya Maulana, tambaya ta uku. Ya Maulana, akan wata tambaya da shi ma dai ƙaƙayi da raina na ji wani ya rage min kasan da yawa. A game da shi wanda ya kira satin kamar da ya wuce ne akan
To, ka manta?
Bait alaihi salam.
Ban ji ba, bait ɗin ji ka ce alaihi salam.
Na'am. Na'am. Ya Maulana, dangane da mutum mai gaba da kai, matsayinka na mai wilaya da can kuna tare da shi cikin bata, sai ka ja da baya ka koma ka fahimci Ahlul Bait. To ya Maulana, wani ma malamin ka ne ya koyar da kai, kana girmama shi dan malinta din dama. To kuma sai ya zama yana gaba da kai, malam, ya Maulana, ka mutum ya guje mashi?
A shi ka san akwai ɗabi'a ita gaba da ma mutum biyu ke yi. Mutum ɗaya yana iya ɗauka, kai baka ɗauka ba, amma dai ba abin da ka iya da dole ka sa mai ido da wannan hikidi nashi ya ci gaba da yi, amma Allah ba zai kama ka da laifi dan ba kake gaba da shi ba. Ina fata ka fahimce ni. Idan kuma ya zan aduwwullahi ne, to dama me alaka ka da shi? Ka rabu da shi kawai.
Na'am.
Na'am. To sai me?
Ina godiya ya Maulana.
To na gode sosai.
Ya Maulana, ga wani, ga Faruk Basiru a Rafiji, shi ma zai tambaya.
To kun tare mu wasu hanya. Bismillah.
Insha Allah.
To muna ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai tambayan ka da wuri.
Na'am. Da farko dai ina mai mika wilaya ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya
Ina tsinewa Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Na'am.
Na'am. Tambaya ta ya shek shine, idan mutum ya zamana kamar dangane da direba haka, sai ya zamana kamar irin yadda ake batu na kamar irin ganganci da ake yi haka, wanda mutum za ko biki haka na wani abu dai za a sa shi ya yi wasa da wanda ko da su kansu fasinjojin suna iya su sahiye wannan gangancin. To shin idan ya zamana su suka sa shi yayi, ba raɗin kanshi ba ne ba ya sa yayi, har ya zamana wani ya rasa kanshi, ya rasa ranshi haka a irin wannan, to shin laifin zai zama yana kanshi ne ko kuma bayi da laifi a wannan wurin da yake nan?
Duk wanda ya aikata wani abu wanda ya san kuskure ne ko ya saba ma ka'idar tiki, to ai duk abin da ya biyo baya dole ya ɗauki mas'uliya kamila. Idan wani ya zaka ya zuga ka ya ce ya san ka da ƙarfin hali, kai mutum ne mai ƙarfin hali da kaza, ya ce ka sha gamalin ko abin ga acid, zaka sha?
Na'am, ina.
To kenan duk wanda ya zo kana riƙe da sitari ya zuga ka, ana ma kuwa, ka je ka ɗaga injin over ta ƙwace, abin da ya faru ka ɗau mas'uliyanka.
Na'am, ya shek.
To mun gode.
To shikenan, insha Allah, huta lafiya.
To insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, ka riga ka hau layi. Assalamu alaikum. Ko mu tsallake ka? To ai kana ji mu muna ta magana, ku kuna hiran ku.
Eh, mun dan kira ni da ba ta dan shiga haka.
To ai ta shiga yanzu. Ta shiga yanzu. Ba ban daga ba ne, wani ya riga ka ne, ba ban daga ba ne.
Yawwa, ya aiki?
Alhamdulillah.
Yauwa, kana magana da Muhammad Lawan daga Gumel.
Malam Muhammad. Malam Muhammad Lawan Gumel ko?
Eh, yawwa.
To, malam.
Yawwa, malam, ina da ɗan tambaya ne haka.
Ina ji.
Kuma shubuha.
To, muna ji.
Yawwa, ita tambayar. Yawwa, ita tambayar shine shi fiyayyen halitta alaihi salatu
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Yawwa, shi ya sa wa Imam Ali suna Amirul Mu'minina. To kuma tun yana raye ake gaya Imam Ali wannan sunan ko kuma sai bayan ya yi wafati? Saboda a tafsir ɗinka wannan ko na 12 ne, sai na ji ka ce da ya bi wannan mutumin nan kadimin Mariya, bayan ya ga ba namiji ba ne ba, ya gudu, sai ya ce masa ya hau wani abu, sai ya ce masa ya sauko, sai yake ce ya Amirul Mu'minin, in na sauko ina da aminci. To ya nake da mamakin, to daman tun fiye halitta ana ce masa Amirul Mu'minin ko kuma dai wani yanayi ne haka?
Malam, tun lokacin da ba Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da wannan ba, Allah ya kira Imam Ali da Amirul Mu'minin salamullahi alaihi. Kuma tun lokacin da ya Isra'i akwai wani ganawa da ta gudana tsakanin Allah da manzala sallallahu alaihi wasallam wa alihi akan wa kabbaro. To a wannan lokacin Allah ya kira sa haka, kuma aka san shi da Amirul Mu'minin. Kuma wannan laƙabi na Amirul Mu'minin bai dace da kowa ba har ga a'immatul athhar gaba ɗayan su, Imam Ali da yake kira da wannan suna. Babu wanda ake iya kira da wannan suna sai Imam Ali. In ka ji wani da shi, to faɗi ba gai.
Yau abin da ke so ka tabbata, tun fiye halitta na ana gaya mata.
Mala, ai na ƙare tun da na ce maka tun da ya Isra'i ya zance ya ƙare.
Na'am.
Haka na ce maka ba ma shi ke ba annabi ya kira, Allah ya kira sa da wannan suna ne.
Na'am.
Tun da aka ce tun da aka yi Isra'i, ai kaga magana ya ƙarasa.
Na'am.
Muna ina ji.
Ita kuma ta biga ta zai sai na ma mukaddima kuma sai in yi maka tambaya din.
To, ina ji.
Menene bambancin ranar alkiyama da kuma sanda za a tado mutane? Saboda akwai wani tafsir ɗinka da kake bayani akan Imam Mahdi, sai kake cewa da shi ɗan yayi zancen a jinkirta masa, Allah zai jinkirta masa ila yawmin waqatin ma'lum. Sai ka ce wani waqatin ma'lum ɗin shine sanda bakin shaiɗan zai je iya wannan lokacin. Amma kuma yana zo wani bahasinka da kake akwai amma da wuya ne akan gaiba. Sai ka ce da shaiɗan ya zo ya ce kana so ka ba da misali akan yadda mutum yake da doguwar rai. Sai ka ce da shaiɗan ya ce a jinkirta masa zuwa sanda za a tado mutane, sai Allah subhanahu wataala ya ce a za a jinkirta masa zuwa ranar alkiyama. To shi ne ke son akwai bambanci tsakanin ranar alkiyama da yawmin waqatul ma'lum da kuma sanda za a tado mutane.
In na faɗi wancan a baya sunan shi kuskure. Yadda magana yake, waqatul ma'lum ɗin nan shine lokacin da sahibul asr wa zaman arwahuna fida zai bayyana. Za a yi wani daula wadda babu shaiɗan a cikinta ne. Shi shaiɗan a wannan lokaci aikinsa ya ƙarasa, ya tashi aiki daga zaran sahibul asr wa zaman ya bayyana. Da haka in ka ji wata fassara aksin wannan cewa zai tafi har zuwa ƙiyama ko zuwa busan, to kuskure ne. In na gayi din insha Allah.
Eh, a gaiba ne.
To.
A cikin mahadawiya.
Okay.
Kana bayani akan gaiba.
To ka ɗauki wannan cewa ila yawmi waqtil ma'lum shine lokacin bayyanan sahibul asr wa zaman shine daidai.
Na'am.
To sai me?
Yawwa. To sai kuma ta uku mana.
Muna.
Ita ta zama wata aya ce. Rabbana. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana amatta nasnataini. Wa ahayaita.
Jira malam. Ba amatta ba.
Eh?
Amatna ko?
Eh.
To mu je.
Amatna. Amatna nasnataini. Wa ahayaita nasnataini. Wa tarafana ko?
Tai da zance, tai da na gani.
Na wa tarafana bi zunubina.
To yanzu mu je zuwa inda abin da kake buƙatan ka faɗa.
Na'am. Hal ila khurujin min sabil. To wai mana ma'anar rayuwa bin da mutuwa biyu.
To, Malam, in dai ka saurari karatukanmu na Almahadawiyya, mun biyo akan maganan raja'a.
Na'am.
Raja'a ɗin nan a mace na sinataini wa hayatana sinataini yana magana ne akan raja'a.
Babu wanda zai yi itirafi da yayi rayuwa biyu da mutuwa biyu in bai yi raja'a ba. Bari in baka misali. Wanda aka haifa ya zo duniya, rayuwa nawa yayi? Ka ansa da sauri. Wannan badahiyat ne, wannan ai badahi ba nazari ba ne malam. Wanda aka haifa ya zo duniya, rayuwa ta nawa ce wannan?
Ok, kamar ta biyu tunda a cikin ma ya rayuwa.
Ajib, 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 ajib malam. Wannan ai badahi ne. Wani abu ne wanda bai dace sai kai nazari ba. Me bambancin rayuwar cikin ciki da a aihe ka, ko me bambancin su? Babu wani bambanci malam. Saurara to, aje jira mu. Abinda ake nufi, wanda aka haifa ya rayu duniya sai kuma ya mutu, kaga yayi rayuwa ɗaya, yayi mutuwa ɗaya. Wannan duk mun yi wannan karatun, ya dace a ce ka san shi. Dan in dai ka saurari Mahadawiyya, to ai mun kare da wannan bayani din. Mun kare da wannan bayani. To kaga yayi rayuwa ɗaya ne, ka gane? Sannan sadda ya mutu yayi mutuwa biyu, yayi mutuwa ɗaya. To ya Allah ta da shi ranar kiyama, kaga yayi rayuwa ɗaya da yayi rayuwa ɗaya, mutuwa ɗaya, a rayuwa biyu mutuwa ɗaya, ko ba haka ba ne?
Mutuwa ɗaya, eh, haka ne.
To amma wannan ana maganan Allah ka raya musu biyu, ka kashe musu biyu. Wannan tana faruwa ne wanda ya ɗin suka rayu a duniya. Irin mutanen da misali Annabi Isa alaihi salam ya tada bayan sun mutu. Da can sun rayu, sai ya tada su. Kaga yanzu a duniya sun yi rayuwa ɗaya da mutuwa ɗaya, sun ka koma dawowa rayuwa ta biyu ta raja'a da Isa ya zo. Sai kuma suka koma mutuwa. Ka fahimce ni?
Ina ji.
To su ne a ranar kiyama ke cewa Allah ka raya mu duniya so biyu, ka kashe mu so biyu. Kuma wannan karatun mun gama shi, in dai ka saurari karatun Mahadawiyya, to ni mun yi ta na yi To in ka to mun yi magana din kara zama 40 ne, akwai ɓangaren da muka yi magana akan raja'a.
Ba duka ba, wani ɓangare ne.
A wannan wurin na yi magana tafsili akan wa'annan ayoyi, ka je ka koma ka saurari ƙarin bayani akan wannan insha Allah. Da haka ayar ba ta fassaruwa, kana ji na, sai ga irin mutanen da Annabi Isa alaihi salam ya maido su a rayuwa duniya, da irin mutanen Annabi Musa, da mutanen Uzairu alaihi salam, da irin Ashabul Kahfi, da irin mutanen da za a wa raja'a lokacin sahibul asr wa zaman. Su ɗaya ne za su iya itirafi da sun rayu sau biyu, sun mutu sau biyu.
Ba ta da alaƙa da wannan raja'a wadda muke yi itikadi kenan ta.
Ashe malam, in jiwa ba ta da alaƙa ba, gashi na faɗa maka ba da wani za a ma raja'a lokacin sahibul asr wa zaman, ba gashi na gaya maka ba.
Eh, na to. Na fahimta.
To shikenan, sai me?
To, a ni na ƙare sai Wani ƙarin bayani.
To shikenan, mun gode. Nami, muna jin ka.
Akwai wani mutum da ya kira ka a zama na 87. Yake ma zance akan azumi. Wanda to ya ga kai kamar baka gane tambayarsa ba, shi ma kuma dai abin nan yana cewa daga ina zai fara cin abinci idan a matsayinsa na matafiyi. Ka tuno mana?
Ni na gane tambayan kuma na bashi ansa, shi ya ci waɗa ruɗu ni bar shi, tunda ba dole sai mun iya gane da shi ba. Ni na gane me yake magana akai. Shi shine ya kwaɗa ruɗu. To ya za mu iya rigi da shi tunda mun abin wadih ne kuma bai gane ba, amma mun faɗi abin wanda ka ganewa ya gane.
Eh, haka ne, ni ma ina daga gefe ina ji dai sai to wannan shi wannan so wai haddi tarku zai so ko a masa bayani ne.
Okay, na gode sosai.
Yau to sai an jima.
To sai an jima insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana? Wa ke magana? Ko layi yana ma tutsu ne? Salamu alaikum. To, bari ka ba wasu hanya su samu shigowa. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Nazifi Musa Kano.
Okay, Malam Nazifi Musa Kano.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai ba Kano.
Malam, daman wani bayani nake so in mun akan wata aya cikin Ali Imran.
Muna sauraren ka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim take cewa alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min ilmi qul ta'alu nad'u abana'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Ne na fara jin wani malami ya ɗan bayani akan ayat, amma ban gama jin ana wa ko akan nasara na gidan ne ta ne to ne yake zuwa wanda ya bayani akan ta.
Malam, magana ne na mubahala. Allah ya yi an yi magana ne akan mubahala na da kiristocin Najran waɗanda suka yi gaddama da cewa manzan Allah ba annabi ba ne, Isa dan Allah ne, da abin da ya kama da wannan. Shi ne Allah ya ce mishi wanda ya mai jayayya akan wannan ya kira su zuwa ga mubahala. Wannan shine abin da ayan take magana. In ka koma ma tafsiri din mu a wannan wuraren zaka je maganganun da muka yi akai, amma dai magana ce akan mubahala. Kuma lokacin da manzan Allah zai tafi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya tafi ne da Imamu Ali a matsayin anfusana, ya tafi da Fatima Zahra a matsayin nisa'ana, ya tafi da Hassan da Hussein a matsayin abana'ana. Haka suka zo suka fasa, suka yi tsoro ba a yi mubahala din ba. To sai me malam? To muna godiya. To magana ne akan mubahala, kana magana ne, ayin tana magana akan abin da ake kira mubahala. Yawa, tsinanne ne ya. Na gode sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, wa alaikum salam. Na'am. Wa ke magana?
Malam, kana magana da Garba Shehu daga Bauchi State.
Garba Shehu, Bauchi.
Yawa, dama ina da tambaya ne guda uku.
To, na ɗaya.
Yawa, na ɗaya, wai dama da gaske ne wani maganar cewa wai Annabi ya taɓa tura wai Abubakar la'anatullahi ya ja sallah ko lokacin yana raye, wai lokacin bai da lafiya, wai lokacin da har ya ce wai aka ce wai ya kawo musu takarda ya musu rubutu, suka ƙi, shi ne ya ce to ga ya ce Abubakar ya je ya ja musu sallah. Wai shi ne wasu ke haske wahabin cewa wai wannan hujjar su ne, wai an naɗa wai Abubakar halifa, wai da gaske ne wai?
Malam, wannan magana ne wadda su ahli sunna suka ginu a kai cewa daga dalilin Abubakar halifa ne ya ba da sallah. Wace irin sallah ne wannan wadda bayan ya kabbarta sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Fadl bin Abbas da Imam Ali suka ɗauko shi suka zo da shi, ya kawar da shi ya yi sallah ɗin? Sannan wane ya ba da sallah shine ma'ana dalili ko dalilin hujja na shi halifa ne? Shi Abubakar bai kafa hujja da wannan ba akan cewa wannan sallah da ya ba da ita dalilin shi halifa ne na manzon Allah. Kana ji na da kyau?
Hello?
Kana ji na?
Eh, ina ji, ina ji.
Saboda akwai maganganu da bahasoshi na kalam da yawa wa'inda malaman mu suka yi akan wannan sallan ta Abubakar, wadda su ahli sunna ke ta zumuɗi akan ta, wadda ba ingantatta bace, kuma ma ba a yi ba domin manzo Allah ya kawar da shi.
Da shi suke ta rena mutane hankali wai ai ya ja sallah, wai annabi ba wai ya bi sallah wai.
Wannan sanannen Malam, sanannen abu ne, annabi bai bi Abubakar sallah, shirme ne. Ko a ruwaya su ca suka yi, ko a riwaya su ca suka yi yana yin sallah shi Abubakar na bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai mutane na bin Abubakar, an yi sallah mai liman bi kenan. Ko su haka suka ce, ba su ce manzo Allah ya bi Abubakar ba, ƙarya ne, ba inda suka ce. Mu je malam, wani tambaya idan akwai. Mu je in akwai tambaya.
Yawa. Yawa, sai kuma maganar da suke cewa wai wani lokacin da annabi zai hijira, wai da Abubakar suke hijira, wai har su shiga wani kogo, wai maciji ta zo ta wai ya riƙa annabi, maciji mai tsararraki kaza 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 kaza. Wai da gaske ne ma tukunna ma wai hijirar nan da shi ma aka yi tukunna ko kawai wahabin sa kare ne?
Maulana, duk waɗanda karatuka mun hau kansu mun wuce na cewa ba da Abubakar aka yi hijira ba. Mun hau kan waɗannan maganganun mun wuce cewa maganan wai Abubakar ya tarewa manzan Allah saran maciji ƙarya ne. Maciji bai saran manzan Allah. Dabbobi, ɗan adam ne yake cutar da hujjojin Allah. Dabbobi irin masu zabura, maciji, zaki, kyarkeci, duk waɗannan ababuwan ba su cutar da annabawan Allah, ba su cutar da hujjojin Allah. In sun gansu ladabi suke yi su yi gaisuwa. Duk na yi waɗannan karatuka malam, mun wuce su sama ga shekaru malam.
Okay.
Ka san ba lalle na ji ba wataƙila.
Eh to, a gurguje dai ba a yi hijira da Abubakar ba.
Eh, shi kenan.
To, sai me?
Kuma magana da suke cewa wai da gaske ne wai an yi ma Aisha ƙazafin zina ko har Allah ya sauko da aya wai ya wanke ta.
To tana yiwuwa baka sauraren mu. Yanzu muna da karatu da muke yi musamman a suratul Nur, tafsiri da muke yi at-tanwiri bi suratul Nur, akan wannan zancen muke. Akan shi muke.
Okay.
Tana yiwuwa kana baka samun karatukan ne. Yanzu haka yanzu an kai zama 10 sha wani abu, kuma muna kan gaban wannan aya ɗin, muna nan muna fashin baki akan wannan maganganu ɗin. Ka je ka nemi karatun ko da na satin nan ne.
A nan shafi na Facebook kenan. A nan shafi na Facebook ne kenan.
Eh, ko har a Telegram in ka koma Taskar Mu za ka samu karatukan insha Allah.
Okay, malam.
To, mun gode sosai. To, muna godiya insha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Malam Musa Shehu Musa Jos, barka da warhaka.
Na'am malam. Barka da yini malam.
Da barka ka dai. Amin, amin, na gode. Amin.
Ina jaddada mubaya'ata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilatu Ahlul Baiti.
Tsinuwa da la'ana ta ƙara tabbata ga tsinannu la'anannu Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da Muawiya da al'umman da suka kashe Imam Hussein.
La'anahumullahu la'anan wabila, la'anahumullahu qatiba. Hayyaka Allah. Na'am.
Na'am malam, ina da tambaya ƙwaya biyu, ɗaya ta danganci Mahadawiya, ɗaya kuma akan azumi.
To.
Na'am malam. Tambayar farko malam, ina sauraron karatu akan kwanukan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, sai wani malami sai yake kawo cewa idan Imam Mahdi ya tsayu zai kira ne ga adalci. Har yake kawo hadisin da Annabi yake cewa zai zo ko da duniya ya rage saura kwana ɗaya sai wani ya fito daga cikin ahalina da zai tabbatar da duniya da adalci bayan ta cika da zalunci. Sai to yana ƙarfafa maganar cewa ba musulunci kai kaman adalci ne gaba da kira ga musulunci ko saƙon musulunci ko shi'anci, ba wai ba shi'anci ne kafa ba. Har ya kawo misali da gwamnatin Khomeini da ya kafa, shi ya canja ne daga zalunci, ba wai don kawai ya irin shi ya kawo shi'a ba ne, a'a, kawai adalci ne main purpose ɗin kafa gwamnati. So yana magana Imam Mahdi ma gwamnatinsa kawai adalci za a kafa, za a kawo, ba wai shari'a ba. To shi ne malam.
To, ban ji bayanin ba gaskiyar magana, ban kuma san waye wannan magana ba, amma dai ba haka ba ne abin da in yadda ka gayi shi wanda ya gayi ya gayi to ruɗu ne. Imam Mahdi salamullahi alaihi zai kafa daula ne, sannan kuma zai zo da aƙida. Duk wata mazhaba da ka sani duniya za ta kau, duk wata aƙida duniya za ta kau, abin da kawai zai saura duniya shine rafidanci. Hatta da wayannan batariya ɗin, wayannan munafukan Allah, wayannan masu cewa muna Shi'a, duk sahibul asr sai ya kace maƙogaron sai ya kashe su, domin ba za su yadda ba da asalin tashayyi ɗin da zai zo da shi. Zai zo ya iske batariya ta samu gindin zama, ta yi yaɗa. A wannan lokaci za su ce ba sa da buƙatar sahibul asr wa zaman. Sannan wanda ya faɗi wannan ban sani ba ahli sunna ne ko ɗan Shi'a ne.
Ɗan Shi'a ne malam, Sharif Shibli ne.
A to gaskiyar magana ya yi kuskure yalla ga fahimtar abin da ake nufi, domin ta hanyar da sahibul asr zai zo salamullahi alaihi, ai akwai inda zai tono kabarin Abubakar da Umar. A wani lokacin da zai ƙone su, wasu za su fitinu, saboda za a fitar da su jikinsu yana lahiya lumi, a tsire su a kututturen ice busasshe ya yi ganye. Wannan zai fitinar da mutane, wannan zai sa ahli sunna su ƙara ƙumaji wajen yaƙa da yin bori da tawaye ga sahibul asr wa zaman. Shi ko zai durkake su ya kawar da su gaba ɗaya. Saboda ba wai magana ba ne gaskiya cewa in ya zo ya za a kafa adalci babu gwamnati din. Ƙaƙa ne za a iya kafa adalci din babu gwamnati, ya za a yi? Saboda gwamnati ce zai kafawa, juyi ne za a zo da shi wanda zai mayar da muminan da aka ƙasƙance a cikin izza.
Kafircin da ke cikin izza ya zama a cikin ƙasƙanci. Kuma waccan shari'a islamiyyan da an dagargaza a yau babu ta, ita zai dawo da ita. Babu wani abu banda wannan, malam.
Na'am, malam.
To, sai me?
Malam, tambaya na biyu akan azumi, malam, akwai wasu ruwayoyi da na Ahlus Sunna da suke nuna rangwame ga buɗe baki a sahur. Suna nuna in dai rana bai fito ba har kamar irin bayan dawowa daga sallar asuba, in dai muddin da duhun nan duku-duku, za a iya yin buɗe baki. Za a iya lokacin cin abinci ne. To malam, wannan ruwayoyin ya suke a mazhabin Ahlus
Malam, me muke yi da riwaya a wannan janibi? Ga ayar Qur'ani yana cewa ku ci, kulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum khaytul abyad min al-khayt al-aswad. Me muke buƙata kuma ga riwaya? Ga abin da shi Allah ya faɗa, yake cewa ku ci ku sha har sai baƙin zare, farin zare ya bayyana daga baƙin zare na alfijiri. Magana ya ƙarasa, malam. In alfijiri ya keto, in ka ci azumi, in ka ci abinci ka karya azumi. Magana ya ƙarasa. Wani maganan cewa sai an yi kaza, babu wannan zance, malam.
Na'am.
Gakka yi sassauci a wannan ɓangare, yana da haɗari.
Na'am, malam.
To, sai me?
Allah ya sa.
To, mun gode sosai.
Shi kenan, malam.
To, insha Allah.
Na'am.
Na'am. No.
Jannatu in.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barkan ku da dare.
Eh, barka ka dai, wa ke magana?
An wuni lafiya, Yahaya Abdullahi Bauchi.
Malam Yahaya Abdullahi Bauchi.
Ai malam, ya ƙoƙari.
Kai, muna iya namu.
To, Allah ya taimake.
Amin, amin, insha Allah.
Malam, wata tambaya nake da ita, ko da a taƙaice ne haka.
To, Allah ya sa na sani.
Wata aya cikin Suratul Nisa take cewa illal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildani la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Fa ulaika asallahu an ya'fu anhum. To ni da nake so in ɗan ji fassarar ta ko da a taƙaice ne.
Ba aya ce da take magana akan waɗanda Allah ya yi ma rangwame a wajen ɗaukan makami ko kuma muƙawama da kafirci. Tana magana ne akan waɗannan su an toge su, an yi istisna'i ɗinsu cikin waɗanda Allah ya yi ma rangwame. Su idan ba su yi ba, ga dalilai, ga uzuri, ga illar da ta hana. Su Allah ya ɗauke musu. Shine abin da ayan take magana a jumlance, Alhaji Kamala.
Allah ya saka da alheri. Malam, tawilin ta baya nufin fassara wilaya ga imamai?
Amma
Akwai malamin da na ji yana fassara cewa
Yana cewa me?
Akwai malamin da na ji yana fassara cewa wai tana magana ne akan wanda ba su da damar da su yi wilaya, raunana daga cikin maza da mata.
Wane ne aka rangwamta ma ya yi daga wilaya? Wane ne shi? Ka rayu baka da wilaya, wane ne an ka ina ya samo bayani na rangwamen wani ya rayu bai da wilaya bayan saƙo ya zo mishi? Ga ka ce min ɗan Shi'a ke magana.
Eh, ɗan Shi'a ne.
Ajib. Yake maganan cewa an rangwamta ma wasu su yi biyayya ga a'imma alaihimus salam.
Eh, wai kaman yana maganan kaman irin mata haka wanda ba su da ikon su san yaya wilaya take.
Ta ne za su zama ba su da iko? Misali, in dai saƙon ba sai in saƙon bai zo musu ba. Na ana magana ne akan irin waɗanda Allah subhanahu wataala ya rangwamta ma daga waɗansu takalifat irin na harbu da irin na muƙawama da sauransu.
Malam, sai ta gaba.
To, ina ji.
Ita kuma wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. To malam, duba da ita ma dai wani ɗan uwa na ji yana fassara ta, yana magana akan wai kar ku taimaka wa azzalumai sai wuta ta shafe ku gaba ɗaya. Sai yake ɗan farata da 'yan siyasa, duba da irin siyasar mu ta Najeriya. Magana kusan 7 cikin 10 duk ƙarya ce, ba sa iya cika.
Da shine nake son in ji fassarar ta a taƙaice, tana ɗamfaruwa ga 'yan siyasa ne ko kuma dai?
Duk waɗanda suke azzalimai ne, waɗanda suke da jagoranci na hukuma wadda ba ta Allah ba, ayat tana magana ne akan wannan. Amma kai menene wazifanka a gwamnatin da ba ta Allah ba? Shine abin da da yawa ƙwaƙwalen wasu suka daina aiki a wannan janibi ɗin. Ina fata malam ya fahimce ni. Akwai mu'amalan da nake yi da mu'amalan da kake yi da gwamnati a matsayin lalura. Kuma kowa na yin wannan mu'amala a matsayin lalura ɗin. Har shi wanda yake da zumuɗin cewa ya yi bara'a, ya yi kaza, yana da nashi abin da yake ta yi tare da gwamnatin, kuma bai isa ya rayu ba da shi wannan abin ba. Menene karkata ga zalunci? Shine jin cewa zalunci ɗin nan shine daidai. Wannan azzalimin daidai yake. Kana fahimta na, malam? Wannan shine karkata da zalunci ga zalunci. Amma sadda kake wani mu'amala da wanda yake azzalimi ne a bisa ga lalura ta koro ka a kai, to babu iskali ga wannan, domin kai a ranka ka san wannan ba gaskiya ba ne, ko wannan azzalimi ne, wannan ba addini yake yi ba. Amma ba za ka iya rayuwa ba, gwamnati ta zamo abin da ake kira sharrun labudda minhu, wani sharri ne da babu makawa daga gare shi. Yanzu waɗanda misali suke yin cewa ba su ba gwamnati ɗin, suna riƙa fasfo ko ba sa riƙa fasfo?
Ana riƙe fasfo.
To ka daina yin fasfo ɗin mana. Ka daina sawa motan ka number. Ka daina zuwa kotu. Ka daina kai ƙara ka ce wa 'yan sanda wani yana ma kaza. Duk ka daina wa'innan abubuwa don kotun ɗagutu ce, don gwamnatin ɗagutu ce. Rayuwanka tana iya yiwuwa a haka?
A'a, ba ta yiwuwa.
To a bisa lalura kake mu'amala da wa'innan abubuwa, kuma baka isa ka ce ba ruwanka da wa'innan abubuwa ba. Sai ya kamata mu dinga amfani da ƙwaƙwalwan da Allah ya ba mu, mu dinga aiki da hankali. Al'amurra ba haka ake yi abubuwa ashwa'i, abubuwa da fauda ba haka ake yi ba. Babu wani mutum yanzu misali wanda yake cewa in dai ya san addini ya yarda da misali dimokuraɗiyya. Amma yanzu garinku in ba ta mi gare ka banda in ka hidda soji da dimokuraɗiyya, yanzu wanda zai ci mulki gare ka na biyu?
Na'am.
Wani mulki kake iya kawowa na biyu in ka fidda dimokuraɗiyya da mulkin soja a irin ƙasashenmu? Kana da wata dubara da za ka yi?
Gaskiya babu.
To tunda babu, an rinjaye ka ne.
Gaskiya ne.
Shi ne ababu wanda mutanen ba sa dubawa so da yawa.
Gaskiya ne. To malam, kamar ni yanzu ni da nake da wilaya da bara'a.
Yawwa. Gawa.
Sai na yi.
Tsaya, ka san wilaya yanzu kala biyu ce, gawa kake magana?
Wilaya ta ga ahal, ga annabi da iyalan gidansa.
Bara'a fa?
Yawwa, bara'a ta ga maƙiya annabi da iyalan gidansa.
To na gane yanzu, mu je.
Yawwa, to kamar ni yanzu na yi katin zaɓe, na yi zaɓe, ba ni da alhaki kenan wajen Ubangiji, duba da yanayin yadda ake gudanar da abubuwa?
Akan me ka yi zaɓe? Shi ne abin da za a hangawa, akan me ka yi zaɓe. Shin ka zaɓi wane ne dan na san wane in Allah ya yarda in ya zan shugaba zai yi zalunci, zai yi sata ya bani? Ko ko a'a, muna da maslaha a garinmu, muna son a muna hanyar mota, wallahi in ba mu zaɓi baya yi, mun sani. Muna son a muna gada, idan ba mu zaɓe ba ba zai muna ba. In ka je ka ƙuri'a dan gwamna ya muku gada, to me layin ka kai, me dame ka da sata dai? Ka gane abin da ake nufi?
Na gane abin da ake nufi malam.
A babu wannan malam, sauƙaƙa ne. Amma Imamu alayhi salam ya ce wa kaifa asma'u man asamathu sayha, ya zan iya jiyar da wanda ƙara da hargagi ya imama kunnuwa, baka iya jiyar da shi. So haka akwai manufofi daban-daban, kowane irin sa'ayi malam zaka iske ittijahi ƙwara ɗaya, amma wannan ittijahi ɗin mabambanci ne. In ka fito gobe daga gida ka hau hanya, idan gabas ka kama za ka kalli tarin jama'an da baka san ko su nawa ba ne a gabanka, haka ne ko?
Haka ne.
Amma yalla kai kasuwa za ka je, wancan tasha zaya, wancan gidan giya zaya, wancan masallaci zaya, wancan makaranta zaya, amma duk akan hanya ɗaya ake. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne, haka ne.
To haka ne siyasa a irin ƙasashen mu take. Wayannan mutane sun cutar da kawukansu, hususan siyasar Najeriya wadda ta koma ta ana siyasa da jinanen mutane. Yanzu muna ga yadda Wahabiyya ta salladu akan gwamnati, ta salladu akan dukiyan gwamnati, ta salladu akan alƙalai, tana iya juya komai akan wannan. Idan ka zo ka kaɗa ƙuri'a don nuhin ka rage ma Izala tasiri, me laihinka a wannan? In ka ƙi kaɗa ƙuri'a, kana hana wanda zai ci zaɓen ya ci zaɓe?
A'a, ba yiwuwa.
Kana fita ka yi hushi ka fita daga ƙarƙashin Najeriya da ke shugaba shi?
A'a, ba yiwuwa.
Wa ka baka aikin da kake yi tunda ɗan gwagwarmaya kake?
Gaskiya ne.
Shiriri ta banza da yohi malam. Mu je gaba in kana da tambaya.
Yawwa malam, to sai ta uku, ita kuma wata sista ce ta ce a yi mata ita.
Okay.
Yawwa, kaman matan aure wacce ta yi suka yi kwanciya na aure haka. To kuma tana da yaro. Sai ya kuka yana son a bashi mama, to kuma tana tare da janaba. To shine wai ni ne take magana wai an ce sai ta wanke mamanta.
Malam, babu wani dalilin da ya ce ba a ba yaro nono, mace ba ta ba yaro nono don tana da janaba. Amma adab waɗansu sun yana tajriba cewa mace ta yi wanka da abin da ya kama da wannan, babu wani dalili malam a shar'ance wanda ya haramta a ba mace ta ba ɗa nono in ta da janaba. Wannan ta'ammuku ne a cikin addini, shi ko duk sadda ka gwada ma addini ƙarfi sai ya rinjaye ka. Saboda haka akwai na'am wa'insu ne wani tarihin wani malamin mu da ya zama cinjin ma cinjin a duniyar ilimi, daga cikin ababuwan da mahaifiyarsa ta gayi na abun da ta yi bata taɓa bashi nono janaba ba, amma wannan fa ba dalili ba ne, ba nasi ba ne jama'a, ba wai wani abu ne da shari'a ta haramta ba. Kusan da wannan. To sai to na gode sosai. Muna godiya Malam Yahaya, sannunka da ƙoƙari. To fi amanillah da ma salama. Ina ga har yanzu muna da lokaci ko? Yawwa, yanzu muka ci zango biyu cikin uku insha Allah. To layin dai yana nan buɗe ga Sheikh Royal na ya bullo, ga Malam Siraj Dorona akan layi da duk sauran ma'aikatanmu da suke ba da gudunmuwa wajen yaɗa karatun da sauransu, dukkaninsu muna musu fatan alkhairi. Saboda haka insha Allah wannan shirin dai ga yanan na tambaya da ansa.
Ina da rauni ya Alkasimi.
Kamar yadda muka saba insha Allah.
Ya Imam Ali zakin.
Na'am, salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Wa ke magana?
Barka da warhaka.
Maulakal Hussein, wa ke magana?
Sunana Mustapha Suleiman.
Malam Mustapha Suleiman. Daga ina?
Azare.
Azare.
Daga garin Azare.
Eh, na ji Azare. Okay, jayyid.
Eh.
Tayyib.
Daga farko dai ina mika wilayata ga Ahlul Bait.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Eh, tsinuwar Allah ta tabbata ga rijalus Saqifa da sojojinsu na jiya da na yau.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Masha Allah. Ya Maulana, a tambaya nake yi akan kabari na Abubakar da Umar. Kamar na ji na ɗan yi crossing ɗin wani karatu a cikin taska, to kuma dai abin ya wuce mun, na kasa recovering har yanzu cewar idan Imam Mahdi ya zo, kabarin nan zai ci gaba da zama a wajen ne ko kuma?
Ai yanzu muka ƙare maganan cewa za a turo su, za a tono su, kuma mun faɗa a cikin karatunmu na Mahadawiyya, a cikin Mashru'ul Mahadawi al-Islahi, na roshe Kaba da tono su da tono kabarin Abubakar da Umar daga wannan wuri, dan kwataccen wuri ne, gasabi ne. Su suka ce ba a gadon annabi. To tunda ba a gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Aisha waye ba ta ɗaki ko da taƙi ɗaya ne a gidan manzon Allah har ta turbuɗe ubanta da kuma abokinsa?
To masha Allah.
To, Ni ma ina godiya insha Allah.
To godiya nake.
Na gode sosai. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Shek, barka da dare.
Barka ka dai, wake magana?
Kana magana da Sani Nasiru daga Kano.
Sani Nasiru.
Nasiru daga Kano, Najeriya.
Kano, ina ji Malam Sani Nasiru.
Yawwa, da farko ne Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Eh, ina godiya sosai.
Allah ya tsare mana kai.
Amin, na gode tare da ku.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya, ina godiya.
Yawwa, ina da tambaya guda biyu zuwa uku haka in ba Allah ya sa na yi mantuwa ba.
To, muna ji.
Na'am, rana ita yau malam akwai wani bawan Allah da yi tambaya game da azumi wanda zai ciyarwa.
Wanda zai me?
To, na saurari tambaya game da azumi. Yin azumi ba zai Na'am, to shine adadin abin da mutum zai bayar a matsayin ciyarwa shine ban ji an faɗe shi a ciki ba, shine nake so a ɗan
Muddi in busasshen abinci ne, muddi zaka badawa, na alkama ne ko dabino ko sha'ir ko abin da ya kama da wannan, hatsi ko dawa, muddi zaka badawa.
Na'am. Hello.
Eh, mu mun ji abin da ka faɗa.
Na'am.
Ko baka ji ba ne?
Sai tambaya.
To mu je ta biyu, ka saurara daga baya. Daga baya ka saurara, mu je.
Yawwa, to alhamdulillah.
Layinka yana tutsu, ba ma ji yanzu.
Na'am, kana ji na?
Yanzu.
Yawwa, ana ji na yanzu?
Ajib, ka tafi malam, ka je, layinka yana tutsu.
Na'am, to alhamdulillah, game da za ka ji malamai suna magana akan wannan wani hadisi da idan ka yi ga manzon Allah, Allah zai maka 10, idan ka yi 10 za a yi maka 100, in ka yi 100 za a yi maka 1000, in ka yi 1000 Allah zai yi wannan ɗinka aljanna. Shi ne nake tambaya akan wannan ingancin hadisi.
Magana ne na man balaga, kuma shi kan hadisin kan salatin manzo sallallahu alaihi ba abin da Allah ba zai maka ba. Wayannan ladaddakin da ka jiya da jerin su haka nan ne.
Na'am. Yawwa, alhamdulillah, sai ta ƙarshe malam.
Menene?
Yawwa. Game da kaman Abubakar da Umar haka da Usman.
La'anahumullah.
Shin malam, daman tun kafin su yi wannan kalifancin haka suke yin abin da ba daidai ba addinin musulunci, ko kuwa sai bayan manzon Allah alaihi wasallam ne yin kalifancin izan mana har aka sami cutarwa a gare su game da addinin musulunci?
Kamar yalla baka tare da mu ba, kwana yaushe muka yi magana kwanan nan cewa su ne wa'in suka yi mamari ya kazafi. Mawaƙi ɗin su irin wa'annan da yawa ne. So nawa Umar bin al-Khattabi manzali sai zai cewa gabas ya ce yamma. Haka waɗannan abubuwa ne, wai ba wai wannan maganan hailafa ba ne, dama su munafukai ne asasa.
Na'am. Alhamdulillah.
To mun gode. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikas salam, wa ke magana?
Kana magana da Abbas Shitu, Kaduna, Nigeria, unguwannin.
Malam Abbas Shitu.
Yawa, muna jaddada wulayar mu ga Annabi da ahalin gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait. Na'am.
Da tsinuwar Allah su tabbata ga maƙiya Allah Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Tambaya ta anan shine, ya Maulana.
Na'am.
Shin Fadak da aka ƙwace ta a hannun Sayyida Zahra salamullahi alaiha, shin har yanzu a wannan tana nan a wannan har yanzu tana nan a zamanin nan?
Tana nan tun da ƙasar ba ɗauke ta an kai ba. Yadda ka san Badar tana nan, wurin da aka yi Badar yana nan, inda aka yi Uhud yana nan, inda aka yi Siffin yana nan, Karbala tana nan, Fadak tana nan, illa ba da irin yadda take a baya ba. Zamani ya zo ya yi, an samu tasarrufat akan ƙasar, amma har yanzu akwai sauran dabinai da sauran sunata.
Na'am, shin Imam Mahdi idan ya yi zuhuri zai dawo da wannan haƙƙi na mahaifiyarsa Sayyida Zahra?
Ai wannan magana Imam Ali alayhi salam ya ƙare ta, yace mizani da Fadak, yace wani haƙƙi ne wanda aka zalunta ya tafi inda Allah, wanda ya zalunci ya karɓi sakamakon zaluncin shi ga Allah. Ba zai yi su amshi wani abu da Allah ya azabtar da azzalimi a tun rayuwarsu na barzahu ba, sannan kuma su koma su kwaci su amshi wannan abin ya dawo musu. Saboda haka sun ƙare da wannan ƙadiyya din.
Na'am.
Yawa, kamar yadda Fatima Zahra sala ita ce ai ta ce na bar maka shi ga yanan raƙumi da akala har radda zan haɗu da kai ranar kiyama.
Na'am.
Wanda zai zo ya amsa kenan ya tada magana mun Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Wannan haka yake.
To sai me?
Sannan muna son malam a ƙara yi mana ƙarin bayani akan zaka ji ƴan uwanmu ahli sunna, ma'ana ɗariƙa, zaka ji suna nuna sun fi mu son Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
To daɗa.
Amma daga an taso akan ƙadiyar Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa, sai ka ji kamar ma ba su yi imani akan iyalan gidan manzo Allah su aka bar wa wannan jagorancin ba.
To wannan ku ta gano waɗanda ke ganin su suna addini, su za su gaya ma wannan. Ita kwan ɗan ɗariƙa ya tabbatar da addininsa tukuna ma. Mun gaya muku a imma alaihi salamu sun yi baram-baram da su, kun ce a'a su suka zo da addini. Ala ayyi halin shi ganin yake yi kai baka san komai ba, kai ba ma masoyin ahlul baitin kake ba. Amma muna mamakin son ahlul baitin yan ɗariƙa. Mazhabarka ash'ariyya ko maturidiyya, afuwan mazhabanka Malikiyya ko shafi'iyya ko Hanabila da sauransu, aqidanka ash'ariyya ko maturidiyya ko ahlul ko aqidan salaf, amma kuma kana son Ahlul Baiti baka bin aqidan su, kana son Ahlul Baiti baka bin mazhaban su, kana son Ahlul Baiti ka yadda wani katon banza Abubakar wai shi an na ɗai, sannan Umar, sannan Usmanu, sannan Ali, wai a haka ka son Ahlul Baiti. Waɗannan barkatattun mutane wanda zai tsaya yana masa sauran su shi ne bai da aiki.
Wannan haka yake. Wani malami ne ya fito da yau bai wuce sati ɗaya ba daga nan Kano. Already ko da wani lokaci zaka ji malam ana ce masa yana faɗan darajar Sayyida Zahra da Imam Ali da Imam Hassan da Imam Hussein. Amma tun da a zo kadiyan Abubakar da Umar gaba ɗaya ya bar wannan kadiyan na iyalan gidan manzo Allah, ya koma kan cewa shi yana son ya mutu har ga Allah akan cewan waɗannan mutanen masu falala ne.
To ai shine bambancin mu da su. Muna da wula'a, ba su da wula'a. Muna da bara'a, ba su da bara'a.
Na'am. Na'am. To muna godiya.
To shikenan, nagode sosai malam, muna godiya.
Allah ya riko da hannun.
Amin amin, nagode sosan gaske. To sai da sai. Allah ya kyauta. Hayyakallah. Na'am.
Duniya barde mai sanya maza gudu. A Haibara
Na ciwon ido, Annabi ya mai tofi mun jiya. Kai medicine jaye min can haka, ga likitan likitocin duniya. Ya ɗaga tuta ya
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Barka da yamma.
Barka da yamma. Ko dare, alhamdulillah, wa ke magana?
Mustapha Abdullahi ne daga jihar Kaduna.
Mustapha Abdullahi, Kaduna.
Na'am.
To, Malam Mustapha, muna jin ka.
Da farko dai ina jaddada mubaya'a ta ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait alaihimus salam.
Tsinuwa da la'ana su tabbata ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
Da la'anahumullahu la'anan wabila. Hayyakallah. Na'am.
Na'am, akwai tambaya, malam.
To, muna sauraren ka.
A kaman kwanaki ka yi magana da kake ba wani ɗan uwa amsa akan wilayatul faqih. Kake ce mai ai shi wannan wanda ke kan kujeran yanzu, Sayyid Ali Khamenei. Kace riƙon ƙwarya aka bashi. Malam, ina ji?
Ina jin ka.
Kace riƙon ƙwarya aka bashi, bai cika sharuɗan zama mujtahidi ba, amma kuma sai ya tazarce shi.
A ina ni gayi wannan? Ina so in ji. Tuna mini.
Kaman a zama na 63 ne nake tunani.
Ga wannan tambaya da ansa?
Eh.
Waƙi'i ne cewa lokacin da aka zo wajen zaɓe ɗin haka aka yi. Shi da kansa ya gayi, kuma sannan akwai bidiyo ɗin. Amma an ba shi ne Rafsanjani ya anyana, ya nemi 'yan majalisa su yi taswiti ɗinsu, su yi taswiti ɗin shi akan kamin a samu ɗin wanda yake mustahik. Daga nan ne zancen ya tashi. Akwai bidiyo kama ba ma akwai. To me yake so ka sani?
A ba ta kawai mana ai.
To akwai bidiyon, na ji, mu je.
To za a iya ɗan ɗora mana ko da
Ba zan ɗora ba, amma dai akwai shi. Kuma ai ana sakin shi, in ka neme shi ka same shi.
Na'am, insha Allah. Akwai tambaya ta biyu.
To ina jin ka.
Na'am, a gidan Shi'anci su waye akbariyun da kuma usuliyun?
Wasu makarantu ne ƙwara biyu waɗanda suka hidimta ma mazhaba Ahlul Baiti. Al-akhbariyun wata ɗa'ifa ce a duniyan Shi'a wadda take ganin babu buƙatan ilmul usul ko ilmul rijal domin ganewa akan riwayoyi na Ahlul Baiti al-ma'sumun salamullahi alaihim. Ɗayan makarantan wadda take da rinjaye ta al'usuliyun ita ce wadda take ganin cewa suna da buƙata da ilmin rijal, suna da buƙata da diraya, suna da buƙata da mantiki, suna da buƙata da domin su iya gane maganganun a'imma alaihimussalam. Wa'innan makarantu sun hidimta wa addini, kuma a baya wannan me yake da suna tafiyan bata yi ma Shi'anci illa ba. La a ɓangaren akhbariyun ko a ɓangaren al'usuliyun, kowanensu ba maganan kafurtawa, fasikantarwa, tasqiti shakhsiyat, babu wannan. Kowanensu yana aiki ne tuƙuru ya tabbatar da hujjar abin da yake manhajinsa. Amma akhbariyun na yau an ƙwace ko sun kauce, taragonsu ya kauce ma layi daga akhbariyun na baya. Domin kusa akhbariyun na yau kusan ba waɗanda muke a yau masu wannan ƙaracin, kusan ma dai za a cewa ba isni ashariya ba ne. Wanda zai zo yana magana akan imamancin Fatima Zahra salamullahi alaiha da irin waɗansu mawaƙif na tasqit wanda zaka ga Mutum ya zauna yana tasqitin maraji'ai wahid tilwul ahar, a wannan wani aiki ne na shedanci, wani aiki ne na maƙiya addini wanda su magabatan su na baya ba haka suka yi ba. Saboda haka wa'annan na yanzun nan akwai hannun maƙiya a cikin su wa'anda ke da wani manufofi akan tashayyu, wanda kusan za mu iya cewa taragon ikhbariyun a yanzu ya sauka ƙasa. Ba ina nufin dukkansu ba, har yanzu akwai wanda suke nan a bisa ga asalin ikhbariyancin, amma wa'anda ke da zaƙewa da ke kamanta kawukansu da wannan haɗi ɗin a yanzun nan munharifai ne. Wannan shine.
Na'am. Sai tambaya ta uku, malam.
Na'am, ina ji.
Na'am, kwanaki mun je Kano wani ɗaura auren wani abokinmu. To sai muka fita kafin zawali. Da muka je muka yi ta duru-duru ba mu gane gidan ɗaura aure ba har da ango, kuma sai daga baya da muka gane gidan ɗaura auren sai sallah ya riske mu a can ƙarfe 2. To duk cikin taron ma dai gaskiya an da ɗan Shi'a ban san shi ba, to sai ban yi sallah a wannan lokacin ba. Sai wajen ƙarfe 5 muka tattaro da amarya da kowa da kowa muka dawo gida. Sai na tuna, to ai fa ban yi sallah ba. To sai na yi zuhuraini, na yi azahar da la'asar. To ya matsayin wannan shi kuma?
Inda magana yake shine lokacin da ka dawo gida rana ya faɗi kamin ka bazo gida.
A rana bai faɗi ba, wajen
Na ɗaya kenan. To aje muna wannan gehe da ka yi zuhurai ɗin nan, ƙasaru ka yi ta ko cikawa ka yi?
A cikawa ne.
To sallan ka yayi daidai, domin dama ka yi balaguro kuma ka dawo gida a lokacin sallan bai fita ba kuma baka yi wuta can ba. To yanzu ban gana ba kai ba matahi ba ne, ka dawo gida, magana ya ƙarasa.
Na'am, to sai tambaya ta ƙarshe.
To muna saurara.
Na'am, sallan Juma'a da azahar ɗin da ake ranar Juma'a. Ana bayyana karatu ne a raka'o'in farko.
Mun yi ta faɗin wannan zance ai. Mun yi ta gayi cewa azahar, sallan azahar ta ranar Juma'a ana karanta wa'innan raka'o'i biyu na farko bayyane ne. Mun yi ta faɗi ya fi shurin masaki. Kana tare da ni ko layin ya tsinke? To, tambayoyinka ya shiga. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Mun lafiya.
Alhamdulillah. Wa ke magana?
Sunana Muhammad Ibrahim daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammad Ibrahim.
Na'am. Mun lafiya. Malam, tambaya ne.
Layin ya tsinke, ba ma jin ka.
Na'am, tambaya na farko shine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, yawa. Yawa, tambaya na farko shine mutum ne muka yi yarjejeniya da shi yana kawo min kamar misali mu ce ruwa haka. To sai dai
Ba ma jin ka fa.
Na'am.
Ba a ji.
Idan babu wuta haka. Kana ji na yanzu malam?
To, mu je.
Na'am, yawa. To idan ya zama cewa lokacin da kuma babu wutan NEPA ne, wutan lantarki. So kuɗin na ƙaruwa a kan yadda suke sayarwa. Shin to ni tun da riga na bashi kuɗi a wancan tsohon cinikin da muka yi da shi haka zai dinga kawo min ruwa. Shin dole ne gare ni in ƙara mashi ko kuma dai kawai idan na je ban iya a ƙara bai zama to cewa na ƙyale shi a iya haka nan?
Tunda tunda farashi kuɗin na canzawa, farashi na canzawa idan akwai wutan NEPA da babu wutan NEPA.
Tunda ya ƙaru kuɗin zai
To duk sanda za a ƙulla wannan mu'amala dole a ƙulla ta akan sharaɗi. Za ka kawo mana jarka ɗaya akan ₦100 da wuta ko ba wuta. In ya ce eh, shikenan. Amma ya kai irin wannan mu'amala a cikin duhu ba da fayyacewa ba, to akwai wata azazzar ƙa'ida can wadda idan babu wuta kuɗi na ƙarawa. Ina fata malam ya fahimce ni.
Na fahimta malam, na fahimci.
To insha Allah.
Na'am, sai tambaya na biyu shine dangane da abin da ya shafi arwalla. Kasancewa a inda nake waɗansu
Ba ma ji.
Na Usman.
Ban ji ba, malam.
Idan kai saɓanin
Wato ka faɗi kace a inda kake, daga nan sautin ke tsinke.
Ok, eh, kamar yanzu a inda nake, akwai lokacin da zan samu kaina a yanayin da ba zan iya yin
Kai, malam, layin nan bai barin ka ka faɗa mana labarin nan naka.
Arwal Usman.
Ba ma ji, ba ma ji.
Na'am.
Ba a ji ba, tsinkewa yake yi. Eh, tsinkewa yake yi. To kaga layin ya tsinke gaba ɗaya. Ba a jin ka. Eh, shine saƙiƙanin. Sai ka sake haihuwa.
Ya buga kabbara, dukkan mazajen Khaibar sun jiya.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ranar Murahabu ya yi ciwon ciki, ya san da mai karɓar rai ya zaka. Ya cire ƙofar birnin Haibara tare da ƙarfin Allah mai duka. Aliyu ya fasa birnin Haibara, Aliyu Allah ya yi maka ɗaukaka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya Imam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, ina nan lafiya lumi. Wa ke magana?
Mai magana Ibrahim Yakubu Kusfa Zaria.
Malam Ibrahim Yakubu Kusfa Zaria, kwanuka da yawa.
Wallahi malam, ina kira bana samu.
Allah sarki, yanayi ne haka abun yake.
Na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki, na yi farin ciki malam, ganin yadda Allah ya kawo mu watan Sha'aban lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya.
To, alhamdulillah.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, na gode sosan gaske malam. Ina godiya.
Saboda bayanin da muka yi a can kwanakin baya, muka rubuta date da ni da wani shekara ɗaya kenan.
Eh, na'am.
Akan shaksiyan Shehu Tijjani. Shaksiyan Shehu Tijjani.
Eh, ya ce.
Ba Konni ba ko kwai ne. Za su yi addu'a akan Allah ya santa lafiyanka.
To, alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya.
Shekara ya dawo. Tun 9 ga watan Sha'aban na dinga kiran wayanka tun 9 ga wata ban samu ba, saboda in yi wannan farin ciki da Allah ya kawo ka cikin wannan lokaci ƙoshin lafiya.
Akwai Akwai wani karin magana da Bahaushe ke cewa dutsi maganin masu jifa kasko. Ba daga gare mu ba ne, aiki ne na Allah, ba ina yi ba ne dan kaina ni. Ina hidima ne na Ahlul Baiti.
Allah ya ƙara mana lafiya.
Allah ba zai ƙyale ni ba, insha Allah. Ban iya yi ma kaina komi, ba na iya tunkuɗe ma kaina komi.
Duk masu cewa ba Duk masu cewa ba a ganewa, wallahi mu muke gane karatu, mu muke fahimtar aƙida yanzu.
Ni kaina na san suna ganewa, ɗabi'a ce irin ta ɗan adam. A lokacin da ya gaza sarrafa ka, ka yi wa yake so, sai ya nuna ka a matsayin mai mugun kai, wani shu'umin mutum. Duk sanda ka ƙi yadda a sarrafa ka, a juya ka, to haka mutum yake ce yake maida ma martani. To idan baka san halin mutum ba, sai ka ruɗu akai.
Karatun Suratul Nur da aka yi.
Na'am. Eh, na'am. Kuna bibiya?
Na zubar da hawaye sosai. Na zubar da hawaye sosai.
Allah sarki, to me yasa?
Allah ya tsine ma Aisha, Allah ya tsine mata albarka.
La la
Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tsine mata albarka.
Malami, me ya faru ne?
Eh, ai duk an baddala abubuwa, dama mun san kazafin da aka zo maganan Muhammad Jawad, inda al'umma suka baddala abun. Wannan kisan da kawo ya ƙara ƙarfafan gwiwa, tun mai fahimta ya kamata ya fahimta kuma ya gane.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Za ni ci gaba da fashin baki akan wannan matanunukan na riwayoyinta gaba ɗaya, zan warware su in Allah ya yarda. Mufaja'at za ta ci gaba da hitowa in Allah ya so.
Ba kuma sai magana na ƙarshe malam. Akan muna roƙon Allah, kamar da ma riko da hannuwa ne karatun sufaye muna nan akai. Allah ya ƙara mana lafiya.
Wallahi Maulana, idan Allah bai kashe ni ba, sai na ida wannan karatu din.
Bayan Allah.
Komai yana nan jahiz.
Kuma akwai tambaya.
Komi yana nan jahiz, sajjale. Wallahi yanayi ne kawai irin na sha'anin ɗan adam, kamar yadda Imam Ali ke cewa na san akwai Allah daga ƙulla niyya da warware niyya.
Eh, to akwai buƙata da aka yi, ta ce ba inda za a yi.
So da yau na'am.
To mu muna neman taimako, muna neman agaji ko ba shi. Ni yaro na yanzu shekaran shi 3 ne. In ya tasa ni zan iya baka shi, na baka shi har abada. Ni ina so in yi shi
Ina godiya insha Allah.
Ni kaɗai ne ɗan shi, ni kaɗai ne ɗan shi a gidanmu. Ina so in baka shi amana, in kawo shi nan ya karatu.
Allah ya bani iko riƙewa insha Allah. Allah ya biya ka Rafidi, na gode sosai. Na gode. To insha Allah, kuma duk ina gaida har masu jifan kasko, ka ce ina gaida su, ina musu fatan alkhairi. Su ci gaba insha Allah, ina nan lahiya.
Malam Magaji da su Malam Labibu Kafi shi Rafi duk suna miƙa gaisuwa.
To insha Allah, na gode sosai gaske.
Ina miƙa wannan godiya ne ga Allah na wannan lafiya da Allah ya ƙara.
Ba komai, ina godiya sosai gaske. Na gode sosai gaske.
Yawwa, na gode
To fi amanillah. Fi amanillah.
Yawwa, na gode.
Akwai addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya muna, ya ce wanda ya taimaka wa Ali, Allah ya taimake sa, Allah ya yarbe wanda ya yarbe shi. Cikin wannan addu'a din muke, muna ma Allah godiya. Na'am. Ya Allah. To. Wayan ya ƙi ɗaukuwa ne. Ka yi wani shiga ne. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wayan ya soma da gaddama ne. Salamu alaikum. Wa ke magana? Salamu alaikum. To. Malam, sautin nan naka yana da matsala, yana kakkatsewa. Allah ya sa ya gyaru. Salamu alaik.
Wa alaikum salam malam.
To ya gyaru, mu je. To, gaskiya malam sautin bari in taimaka maka yalla ka sake kira, domin da wannan sautin dai zai ka tarhili ne kawai. Ba a jin ka, sautin ya kakkatsewa kamar na robot. Insha Allah sai ka sake muhawala, in Allah ya saka ba wani kallayi ka samu shigowa insha Allah. Ga na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam malam.
Kai ɗin ne ka dawo?
Ni ne malam na dawo.
To me sunanka da sauri?
Isiya Abdulkadir da Gashe lokacin gama.
Malam Isiya Abdulkadir Gashuwa.
Eh malam. Malam, ina wuni, ya kuma ina roƙon Allah ya kara ma malam lafiya.
Amin amin, ina godiya tare da ku.
Yawa malam. Malam, ina da tambayoyi na kamar guda uku.
To ina sauraren ka, na ɗaya.
Yawa, ta ɗaya shine wata shubuha da nake ji ana yawan karanta ta wani program da nake ji na Ahlus Sunna suna cewa ƙalubale ga 'yan Shi'a kan cewa Imam Hussein alaihi salamu in har akwai gaba tsakanin su da Umar, me yasa lokacin da aka je aka yaƙin Kisra wai Umar ya aura mishi Sayyida Shahazana, wai menene in har da babu abin nan, me yasa shi Umar ya aura mishi ita?
A'a.
Tambaya na ɗaya kenan malam.
To wannan maganan mun taɓa yin ta a baya, amma ba laihi mu sake faɗi maka yadda zancen yake. Lokacin da aka yi yaƙin Farisa, an karya daular Farisa. Sai aka zo da ribabbun yaƙi. Daga cikin ribabbun yaƙi ɗin nan akwai ‘'ya'yan sarkin. Daga ciki akwai Shaznan, mahaifiyar Imam Zainul Abidin salamullahi alaihi. Umar Da yake hawan ƙawara ya mai khilafa, bai san adab na 'ya'yan ko zarari ɗin muluk idan sun faɗa ribabbun yaƙi ya ake musu ba, bai sani ba. Saboda shi ya yi musu, ya so ya musu kakaɓa yayin giginya, ɗaya suke da ɗiyan kowa ya rabe su, ko kuma da abin da ya kama da wannan. Sai Imamu alayhi salam ya ce mishi a'a, ɗiyan sarakai su ko a hali irin wannan matsayinsu daban yake. Da haka yanzu abin da za a yi shine dama zai ba su su zaɓi wanda suke so a cikin samarin Madina musulmi. A nan ne ita ta zaɓe shi. Sannan shi wannan yaƙin da ake magana ba yaƙi ne ba irin wanda Abubakar ya yi ma Malik bin Nuwaira. Wayancan mutane ne masu bautan wuta, mutane ne da mushrikai ne. Wannan yaƙi ne da yake bisa ga ƙa'ida, bai saba ma ƙa'ida ba. Wannan yasa lokacin da ma za a tafi yaƙin akwai wani kuskure na strategy wanda ita wannan gwamnatin ta Umar ta so ta yi, amma Imam alayhi salam da yake bai da hikidi kuma yana kallon abin a matsayin aiki za a wa addini, sai ya yi tadaruk ɗin wannan halal da aka bi a samu. Domin shi Umar bin Al-Khattab ya so ya tafi da kansa wannan yaƙin. Ya ce masa, Ali ya ce mai, kaga idan ka tafi wannan yaƙin da kanka suka tabbata kana wurin, za su haɗa ƙarhi da ƙarhi su yi ƙumaji su ga sun muku kwaf ɗaya, saboda suna da yaƙini bayan wagga runduna babu wata. Ya ce amma in kai ɗai ka zauna garin Madina, su can ba su sani ba, za su ɗauka bayan wannan runduna akwai wata. Da haka duk adadin da za su gani za su cewa kaɗan ne, wanda abba ya yi yawa, kuma ana iya neman ƙari a musu agaji a musu ƙari. Ba dan da Imam alayhi salam ya yi tadaruk ɗin wannan ba, da an tafka babban kuskure a strategy ɗin wannan yaƙi ɗin. Saboda haka shi ya yi tadaruk ɗin wannan matsala ɗin. To wayannan abubuwa suna nuna cewa ba an ce duk kowane yaƙi da suka yi ba ne ba daidai ba, amma dan yayi yaƙin bai hidda shi da zama munafuki, yana nan munafukin Allah shi Umar bin Khattab. Duk dan ya wannan yaƙe-yaƙe da yayi, da wayanda ya fi sabilillah, da wayanda ya dan samun dukiya da bayu, dukkan su dai yayi, amma dai yana nan munafukin shi.
Na'am malam, na fahimta. Dama akan wancan ɗin ne kuma na riga na fahimta.
To insha Allah sai me?
Sai tambaya ta biyu malam, dangane da dukan mata, shi ma dai duk akan kisan Umar ne. Saboda sau da yawa ana kawo cewa in ana cewa dukan mata, ai Qur'ani tana magana fadrubuhunna akan cewa ai an ce a dake su. To malam, ina so in san dukan ya yake, irin yadda yake ne, ko kuma akwai mu ɓangaren maza ba Ahlul Bait alaihi salam, ya abin yake ne?
Dukan da Qur'ani yake magana yana magana ne tsakanin waɗanda ke ƙarƙashin isma ɗin zawajiya. Matan da take nashi za ake magana, amma shi Umar bin Al-Khattab fa da mumini da fajiri ba wanda tsira da hannunsa, kowa bugu yake yi, bai da mutunci. Zai doki mace, zai doki sahabi, zai doki malami, zai doki jahili, haka yake da kasan mahaukaci. Da haka in ka bibiyi mawaƙi ɗin waɗanda Umar ke duka, za ka ga ba su cancanci a doke su ba. Amma shi bai san alfarman kowa ba ne, bai san mutuncin kowa ba, bai san darajar kowa ba, la mace wala namiji, la babba bale yaro, la sahabi ko da ba sahabi ba. Kowa yana iya doka ma wannan durra ɗin tashi. Azzalimi ne lamba ɗaya. Zaka bugun da yake yi na zalunci ne. Misali, lokacin da ya ɗura ma Abubakar guba ya mutu, ‘yan uwan Abubakar suna kuka, zai da kokara cikin gida ya dinga tiƙa su, duk ya wace su. A ina ya samo irin wa'annan? Kai mai tambaya ya dinga tika, ya tika ma sanda ga kai daga tambaya. Shi fajiri ne, ka ji dalilin da yasa.
Na'am malam. Yawa, ta tambaya na malam na ƙarshe shine kan cewa faɗin Allah qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka.
Fi zawjiha wa tashtaki ila Allah kan cewa wannan su akan
Ban ji ba, akan me?
A'a, ayar kada sami Allah akan cewa wannan wata take ila Allah din akan wacce ce a matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A'a, ba a'a, wannan aya ba akan matan manzo Allah ta sauka ba. Akwai dai wani sahabi da shi da matarsa, ban zan iya tuno shi ba yanzu, wanda shi ne abin ya faru da su. Bayan da ya kawo wannan magana, ta kawo ƙarar wannan maganan, wahayi bai sauka ba. Bayan ta juya ta tafi, Allah ya saukar da wahayi, manzo Allah sake aka kira ta ya kaya mata ga abin da Allah ya faɗa. Amma ba wai cikin matan manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam wa alaihi.
Na'am, dama shi ne ma.
To, mu ma muna godiya insha Allah. Amin, amin, ina godiya sosai. Alhamdulillah, Allah ya muna jagora. Allah ya muna jagora. Na gode sosai. To Allah ya taimaka. Allah ya muna jagora. Na gode. To amin, amin, insha Allah. Ina ganin kamar yanzu yalla za mu ɗauki ɗan autan kira in Allah ya yarda. Aha. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wake Alhamdulillah, wake magana?
Wuni lafiya. Ana magana ne da Aliyu Haidar Bauchi.
Aliyu Haidar Bauchi.
Eh, da farko dai ina mai tsinuwa ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Ai da Allah ya tsine musu albarka. Na'am.
Ilahi ya rabbul alamin. Yawa, tambaya ta daman, mutum zai iya rantsuwa da Alƙur'ani in ya tabbatar da abin da zai faɗa gaskiya ne?
Na'am.
Zai iya ɗaukan Ƙur'ani ya yi rantsuwa da shi ko kuma hakan bai dace ba?
Ka ƙare tambayar?
Eh, shi ne tambaya.
Ana yin rantsuwa da dukkanin muƙaddasat, duk wani abu mai tsarki wanda ke shi'ar mai alaƙa da Allah, ba Qur'ani da aka ce kitabullah, littafin Allah ne. Duk wani abu wanda ke muƙaddas, to ana yin rantsuwa da shi. Sai dai da mi hanyoyin rantsuwa ɗin, waɗansu suna ga mujarradin ka ce ka rantse Qur'ani ba shine rantsuwan ba, sai an buɗe Qur'anin ka dafa ko ka riƙa. Ala halin wannan ana yi ne domin kusato da girman abin a zuciyanka don ka ƙara jin tsoron Allah, ka samu rahaba da kai jur'a. Amma dai da zaran ka gifta wani abu mai tsarki ka rantse da shi, rantsuwa ne. Na'am.
Na. Allah saka da alkhairi.
To, na gode sosai.
Allah da Tsinuwa da Abubakar da Umar da Usman da
La'anahumullahu la'anan wabila. Nan mun gode, Aliyu Haidar.
Na gode sosai.
To muna godiya sosai, Malam Aliyu Haidar. To ƴan uwana masu mutunci, ina ganin yau da wannan rafidin na Bauchi muka kawo ƙarshen wannan zama ɗin. Saboda haka da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai Allah ya sake haɗa ni da ku a wani zama na gaba. Abinda za ni faɗi a yau kafin mu tashi shine mun saba idan watan Ramadan ya zo mukan tsaye da karatun tambaya da ansa. Amma bana in Allah ya yarda ba za mu dangane karatun ba, zai ci gaba. Abin da zai faru shine zai samu canjin lokaci. Domin za mu yi tafsir ne ƙarfe 9 na dare mu ƙare ƙarfe 10 na dare. Saboda haka bayan awa ɗaya za mu koma ɓullowa domin ansa tambayoyi kamar yadda aka saba, aƙalla ko da awa ɗaya ne, kamin mu iya ga abin da lokaci ya bamu. Amma dai bana in Allah ya yarda wannan majalisin ba zai tsaya ba, shi ma zai ci gaba na tambaya da ansa, ba za mu sarkahe shi ba in Allah ya yarda. Saboda haka da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya dafa muna, Allah kar ya gajiyar da mu, ya ɗora mu akan waɗanda suke jifan mu a cikin duhu, maƙiyanmu da suka fito fili da wanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wataala kai ka san su, Allah ka muna kariya, ka muna shamaki daga gare su. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Allah subhanahu wataala ka zama kariya gare mu dan alfarman hijabin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Na'am.